Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci ya ƙara tabbata ga shugaba zaɓaɓɓe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko muna godewa rundunar tsaro ta farin kaya, wato DSS reshen jihar Kano, bisa yanda suka taimake mu, suka yi mana alfarma, suka yi da mu zauna lafiya a jihar Kano. Bisa yanda wani mutum da ake kiran shi Yahaya Hotoro, saboda rashin kunya da jara'a da rashin ɗa'a da tunzura al'ummar musulmi, ya fito ya munana ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya maimaita munana ladabi da wani zindiki yayi a jihar Bauchi. Muna godewa gwamnatin jihar Kano da duk mai ruwa da tsaki akan kama wannan mutum. Kuma muna kira ga jami'an tsaro da gwamnatin jihar Kano da su ƙara dagewa su mai da hankali matuƙa da gaske akan kawo ƙarshen munana ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka al'ummar musulmi ba za mu taɓa zira ido ba, domin rayuwarmu fansa ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe muna kira ga gwamnatin jihar Bauchi, lallai wannan zindiƙin mutum da ake kiran shi Dr. Jaki, da ya zo da wannan mummunar ɗabi'a, mummunar aƙida wanda muka fara jin irin ta a bakinsa, da a gaggauta ɗaukan mataki a kansa, domin kada wannan musifa ta zama gobarar daji. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.